Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya ce duk da yana girmama fannin shari'a a ƙasar nan, amma fa shi hukunci aka yi masa ba adalci ba a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, don haka dole su haɗu a kotun koli domin rarrabewa da barcin makaho. Mataimakin shugaban ƙasa Excellency Kashim Shettima ya ce zai yi wa Atiku Abubakar ritaya a siyasa ya koma kiwon kaji da tumaki, domin kiwo a mahaifarsa Fombina shine ya fi dacewa da shi bayan rasa damar mulki, ba wai ya koma Dubai ko Maroko ba. Hadiman gwamnatin NNPP Kwankwasiya a Kano sun ce cikin kwanaki 100 da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya shafe a gadon mulki, Kanawa sun ga aikin jin kai kuma matasa sun samu makoma mai inganci, don haka ko iya haka ne kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kamar yadda aka sani, shari'ar da aka fafata game da ƙararrakin babban zaɓen shugaban ƙasa a kotu ta ɗauki hankalin ɓangarori daban-daban na jama'ar Najeriya, musamman da Justice Tsammani a madadin sauran alƙalai ya yi hukunci da ya saba da tsammanin wasu 'yan ƙasar, wasu kuma sun ce abin da suka ji ba su yi mamaki ba, domin shine abin da suke tsammanin zai faru, kamar yadda ya faru akan wasu masu koken a shekarun zaɓe na baya. Ga dukkanin masu biye da kafafen yaɗa labarai sun kwana da sanin cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen mai alƙalai biyar ƙarƙashin jagorancin shi Justice Haruna Isa Tsammani ta yanke hukunci ne wajen yin watsi da koken Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na Labour Party kan muhimman batutuwa biyar da suka hada da kalubalen da aka yi cewa Tinubu bai samu kaso 25 cikin 100 na ƙuri'u a Abuja ba, don haka ya karya doka kuma bai cancanci zama shugaban ƙasa ba. Kotun ta ce hakan baya cikin ƙa'idojin dole a idon doka, domin Abuja ba jiha ce kamar sauran jihohi 36 na ƙasar nan ba. Hukunci na biyu shine batun na'urar BVAS da masu ƙara suke zargin an ƙi amfani da ita wajen tantance masu zaɓe a rumfuna da dama na Najeriya, wanda shi ma kotun ta ce aiki da ita wannan na'ura a zaɓe bai zama wajibi ba. Sai hukunci na uku, zancen aikewa da sakamakon zaɓe ta na'ura da shi ma masu ƙara suka ce hukumar INEC ta gaza wajen aiwatar da hakan kamar yadda dokar zaɓe ta yi tanadi. Amma a bisa ga hujjoji da kotun ta tattara, Justice Tsammani ya ce hakan ba shi da tasirin da zai sa a rushe zaɓe. Batu na huɗu dai shine korafi akan zargin almundahana da safarar kuɗaɗe da ake zargin Tinubu na dala 460,000 a Amurka, wadda kotun ta ce wannan ba laifi ba ne ko da a wajen hukumomin ƙasar ta Amurka, tunda dai Tinubun ya shiga kuma ya fita daga ƙasar ba tare da wani abu ya faru da shi ba. Sai ko batun haɗa tikitin takarar Tinubun da Sanata Kashim Shettima, da shi ma kotun ta ce wannan ma idan akwai matsala kafin a gudanar da zaɓen duk gari za a warware shi, don haka tunda har aka shiga zaɓe babu hurumin kokawa a kansa. Kafatanin ƙorafe-ƙorafen duka ƙarƙashin da'awa ɗaya suke cewa Tinubu bai cancanci zama shugaban Najeriya ba saboda maguɗi da rashin tsaftar hanyoyin da ya bi wajen samun sanarwar hukumar zaɓe INEC cewa shine ya ci nasara a wannan zaɓe, wanda a wajen kotun zarge-zargen ba su da tushe ko makama, hasali ma masu ƙorafin sun gaza wajen kawo gamsassun hujjoji da za su gaskata kokensu. A don haka Bola Ahmed Tinubu a mahangar kotu shine halastaccen shugaban ƙasa a Najeriya. Sai dai kuma jim kaɗan bayan samun wannan hukunci, dukkan ɓangarorin masu hamayyar sun yi watsi da shi, kuma dukkaninsu sun ƙudiri aniyar danganawa da kotun koli domin ƙalubalantar wannan hukunci, wadda ko da cikin wani taron manema labarai da Atiku Abubakar na PDP ya gudanar a yau Alhamis, ya ce ya girmama hukuncin da aka yi, amma kuma bai yarda da shi ba. Wazirin Adamawa ya ce kotun bata yi adalci wajen yin taza da tsifa akan hujjojin da suka gabatar ba, kuma ba shi da burin da ya wuce ganin demokradiyyar Najeriya ta girmama zuwa ga kololuwar matakin daraja a idon duniya, wanda kuma abin da ya faru a kotun na yi wa demokradiyya fyaɗe ya saba da wannan muradi nasa. A don haka dole ne su kalubalanci wannan hukunci a gaban kotun koli.
My decision to go to court is anchored in my belief that the court Is the sanctuary.
Wazirin Adamawa ya ce, na garzaya kotu ne bayan babban zaɓen 2023 domin ganin ina da kyakkyawan tsammani game da cewa kotun shine waje na ƙarshe da za a samu adalci. Gwagwarmaya ta a fagen siyasa, kamar yadda kuka sani, ta ƙunshi abubuwa da dama da suka hada da ƙwarin gwiwa da hukunci na rashin tsoro daga ɓangaren shari'a. A cewar Atiku, hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yi a jiya, ina kokonto kan cewa zai saka nutsuwa da yarda mai zurfi a zukatan 'yan ƙasa game da zaɓe sahihi wanda babu cushen mugunyar ɗabi'ar kowa a cikinsa. A don haka na bayyana ne a nan domin na gaya muku cewa na girmama hukuncin da kotu ta yi, amma fa ba hukunci ne karɓaɓɓe a wajena ba, domin ni a wajena hukuncin yi wa demokuraɗiyya fyaɗe ne, kuma ba zai karya mun gwiwa wajen ci gaba da fafutuka akan haƙƙinmu ba. A don haka na umarci lauyoyi na su shirya dukkanin takardu da hujjoji domin ƙalubalantar wannan hukunci a gaban Kotun Ƙolin Najeriya.
I have asked my lawyers to activate my constitutionally guaranteed rights of appeal to the higher court, which in the instance is the Supreme Court of Nigeria.
Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata. Irin wannan hukunci dai daga kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ana iya cewa ba wannan ne farau ba tun bayan dawowar ƙasar kan tafarkin mulkin demokuraɗiyya. Kuma kaso mafi rinjayen waɗanda ke kai ƙara ba sa samun nasara, farawa daga kan Olu Falae a APP da AD shekarar 1999 kenan da ya shigar da ƙarar bai samu nasara ba, sai ko Muhammadu Buhari a 2003 da 2007 duka a jam'iyyar ANPP da ya shigar da ƙarar shi ma bai samu nasara ba. Hakanan a 2011 Muhammadu Buhari ƙarƙashin tutar jam'iyyar CPC ya faɗa a kotun ta sauraron ƙararrakin zaɓe, in banda a shekarar 2015 da Muhammadu Buhari ya bawa kowa ruwa kuma aka rasa mai kai ƙara kotun domin ƙalubalantar nasararsa. Atiku Abubakar cikin jam'iyyar PDP ya kai ƙarar gaban wannan kotu a 2019, shi ma bai yi nasara ba. Sai ko wannan shekara ta 2023 da Atikun tare da takwaransa na Labour Party Peter Obi suka garzaya kotun suna kalubalantar nasarar da INEC ta bawa Tinubu, kuma su ma dukkaninsu suka faɗi tare da ƙudurin sake yunkurawa zuwa kotun koli har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. Wataƙil wannan dalili shine ya sanya ɗaliban siyasa irin su Bashir Hayatu Jantile ke cewa abubuwan da suka faru a yanzu kan shiga kotu da hukuncin da ya biyo baya ba komai bane illa kwalliyar demokuraɗiyya.
Kuma wani abu ne sabo ba, saboda tsari ne na gwamnati, tsari ne kuma na kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma tsari ne na demokuraɗiyya. Idan ka tuna tun da shi Obasanjo da karen da ici ci na biyu, Buhari ya ringa bin sa kotu, ya bi Umar Musa Yar'adua, ya bi Jonathan, a ƙarshe har shi ma Allah ya zo ya kawo tsarin sa. Kuma shi kansa Buharin, kar ka manta ma shi saboda tsarin ma yadda yake ganin kotu ta margata, har a zamanin sa ma ya kafa tarihin da ba a taɓa yi ba, babu wata gwamnati ta yi da shari'a abin da yi mata, domin chief judge na ƙasa gabaki ɗaya Onnoghen ya cire, kuma ya cire shi ya ciru dan ana zargin sa, ana ganin kana cewa ko ya mitin da Atiku a Dubai an cire shi. Kuma abin da zai baka mamaki shine babu wani alƙali da protest ko wani lauya a Najeriya sanda aka yi haka. Saboda haka abin da ya faru yanzu, kotu an je ta yi hukunci, kuma mutum ko ya yarda ko bai yarda ba, Tinubu yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya. Na farko dai mandate ɗin INEC ne ta ce shi ya ci, an rantsar da shi ya zama. Na biyu kuma an kai ƙara kotu, kotu yanzu ta farko ta ce shine shugaban ƙasa. Saboda har yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya, ko ana so ba a so. Kuma abin da shi mai girma Wazirin Adamawa yanzu ya tafi Atiku je shi ma kotu, shi ma demokuraɗiyya ce. Saboda haka mutane su tsaya su gani, shi Atiku ya yarda dan demokuraɗiyya, shi zai je ƙarshe. In ya je ƙarshe abin da aka kuma da kanan kuma kowa sai ya ga ina da damar abin da zai yi.
Amma wasu suna kallon kamata ya a ce gwiwarsu ta yi sanyi a nan maimakon ce an daɗa tafiya kotun ɗaukaka ƙara, Allah ya riga ya hukuncin sa.
A fahimta ta ba wannan ne ba, domin ba magana ta musulunci ba ko ta shari'a ko ta Qur'ani ko ta Bible, a'a, magana ta demokradiyya. Demokradiyya ta bada tsari hawan hawa. Idan kana ganin an zalunce ka ko ba maka daidai ba, ka tafi shari'a, ka je shari'a kuma ta maka hukunci na ƙarshe. Kamar inda yanzu shari'a ta ce Tinubu ne shugaban ƙasa. Saboda haka abin da mai girma Atiku yanzu ya tafi shine daidai. Saboda haka idan ya je a ƙarshe, kotun ƙarshe ta Allah ya isa, ita take da iko ta tabbatar cewa abin da appeal court ta tabbatar da Tinubu daidai ne, shikenan. Idan kuma daidai ne ta na ta tunanin da kanta kuma ko ta ma daidai ko ba ta maka daidai ba shine. Saboda haka mutane su saurare mu, idan an gama shari'an nan za mu zo mu fashin baki siyasan nan gabaki ɗayanta, su gane cewa wani kare ne ma ba bara ba.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibi da ke nazarin siyasar duniya. Bayan mai faruwa ta faru dai, kamar yadda aka sani, yayin da masu hamayya ke cewa ba su gamsu ba, su kuwa mabiya gwamnatin APC cewa suke son barka da wannan adalci daga kotun sa sauraron kararrakin zaɓe. Cikin masu wannan lafazi har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda a jawabinsa ga manema labarai bayan yanke hukunci yake cewa lokaci yayi da abokanan hamayya za su zo a haɗa kai domin ciyar da ƙasa gaba. Kashim Shettima ya ce Lokacin ritayar siyasa ya yi ga Atiku Abubakar, kuma zai tabbatar ya yi masa ritaya zuwa mahaifarsa Fombina, ba wai Dubai ko Morocco ba, wanda zai saya masa kaji da tumaki ya yi kiwo. Amma dai ya ce a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa za su ɗauki wasu daga cikin manufofinsa masu kyawu domin yi wa Najeriya hidima. To amma hidimar da yake cewa za su yi wa Najeriyar, ana iya cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Daga kamun ludayinsu bayan cika kwanaki 100 da shiga ofis, suna ta shan hisabi daga 'yan ƙasa, kuma da dama daga cikin 'yan Najeriya cewa suke basu gani a ƙasa ba, sai ma tsadar rayuwa da kunci da aka sake jefa su. Hatta su kansu mabiya jam'iyyar ta APC da ke mulki, irin su tsohon SA na gwamnatin Gandujiya a Kano, Comrade Ahmad Dauda Lawan, suna ganin cewa akwai shawarwarin da za su bayar domin a tabbatar an sauƙaƙa wa talaka wannan rayuwa.
Muna kira ga gwamnatin tarayya da Allah ta mai da hankali gurin farfado da harkokin da su taimaki al'umma kai tsaye, musamman in ka duba harkar ilimi da harkar lafiya da harkar abin da ya shafi harkar noma, ta zo ta shigo cikin abin, ta ga wani irin tallafi za ta saka a wannan guri domin al'umma su samu ragin raɗaɗin da suke ciki, duba da yanayi na halin da al'umma ƙasa suke ciki. Kuma muna godiya ga gwamnatin tarayya a bisa maƙudan kuɗaɗe da ta bawa jihohi, musamman mu a nan jihar Kano an ba da kuɗi mai yawa. Muna nan muna sa ido, muna jira mu ga ita gwamnatin jihar Kano me za ta yi da wannan kuɗi, duba da mun ga ta fara ayyana cewa za ta biya wa ɗaliban jihar Kano kimanin mutum 7,000 kuɗi a makarantar jami'ar Bayero. To mu a iya sanin mu da ƙididdigar da muke da ita, ɗaliban 'yan asalin jihar Kano da suke jami'ar Bayero waɗanda ba su iya biyan kuɗin makaranta ba ma gaba ɗaya ba su kai wannan 7,000 ba. Muna so mu sani ita gwamnatin jihar Kano wace hanya ta bi gurin tabbatar da ɗaliban da za ta biya wa. Mu dai mun riga mun san cewa 'yan majalisun tarayya da na jihohi da kuma mutane al'umma sun taimaka wa waɗansu mutane waɗanda ba su biya ba. Haka muna so mu ji gwamnatin jihar Kano wata tsari ta bi domin ta biya wa waɗannan mutane wannan kuɗi da take magana za ta biya.
Wani zai ce dan ku ba ku yi aikin alkhairi wadan ita ta riga ta yi, kuma kuke kalubalantar ƙoƙarin da ta yi.
Ai ba te ba, an kace ta yi, ai an riga an aiwatar kenan, ta ambata da za ta yi. To da muna ganin kamar wannan hanyoyi ne na zirarewar kuɗi da ake so a yi amfani da su, kamar misali ture kaza kwashe kwai. Da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano su sani har shi kansa wannan aure na zawarawa da ake magana za a yi, ba mu goyi bayan sa ba a wannan tsari da yanayin da ake ciki. Ɗauki wa'yansu maƙudan kuɗaɗe sama da miliyan 850 da wani abu, a ce za a zo a yi auren zawarawa, auren da baka dama garanti akan yanda in ka yi shi kwara a ce an kira wa'yannan mutane, an ba su jari, an ba su, an taimake su domin su iya riƙe kansu, in auren ne kama su je su yi auren da kansu. Amma gwamnatin jihar Kano gashi ta cika kwana 100, babu wani aiki na naira miliyan 500 ko kuma naira biliyan 1 da zaka iya nuna ka ce gwamnatin jihar Kano ta fara shi, ta ɗauko shi, ta fara shi, kuma ta aiwatar da shi, ta gama.
Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, tsohon hadimi a gwamnatin Gandujiyar jihar Kano cikin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Kuma da kalaman nasa ne za mu dawo dandamalin siyasar Kanan, wacce kamar yadda aka sani salon siyasar ta daban ne, wadda a gabar da masu hamayya ke kalubalantar gwamnatin dangane da salon mulki, su kuwa hadimanta irin su SA Ibrahim Mu'azzam Sanata cewa suke iya samun gwamna Abba Kabir Yusuf a kujerar mulkin Kano babbar nasara ce da ya kamata Kanawa su yi alfahari da ita a kwanaki 100 da aka shafe ana yi musu ayyukan jin ƙai.
Idan ka kalli halin da al'umma suke ciki na fatara da talauci da yadda rayuwa ta canja, duba ga irin tsare-tsaren gwamnatin APC da ta wuce da wanda take ciki a yanzu, ka samu mutum kamar Injiniya Abba Kabiru su a matsayin jagoranka a wannan yanayin, sai ka gode wa Allah. Kalli abin da gwamnatin tarayya ta ware na tallafin abincin da za a bayar da irin abin da ta bayar. Mafi yawancin jihohi suna karɓar rabin kuɗi ne akan abin da gwamnatin tarayya ta yi, amma shi a gwamnatin Abba ya ƙara adadin abin da za a bayar, sannan kuma ya ba da umarnin wannan rabon abincin ya shiga kowane mazaɓu, ya shiga kowane loko da saƙo.
Duk da ana ci zargin cewar kuna nema ku yi tuwo na mai na 'yan jam'iyyar ku kaɗai kuke so ku karkatar wa awa.
Yaushe aka fara abin? Ka kalli ka ga yadda tsarin yake gudana, kuma ka kalli maganar education. Lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo, nan ma tausayin sa yasa a tashin farko ya ware ɗalibai har mutum 60,000 ya biya musu kuɗin ne. Sannan aka zo ragowar ɗalibai, aka ce duk wanda ke tertiary institution ya biya rabin kuɗi. Sannan kuma aka ware matasan da za su fara tafiya ƙasashen waje a cikin wannan watan na September da muke maka magana. Wani abu mafi ɗaukan hankali shine matasanmu da suka fada cikin fitina ta kwacen waya da ta'addanci. Ba irin kiran da bai ba ga Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɗauki tsatsauran mataki, ya ce a'a, ɗana kowa ne, kuma shi na police kiyawo su. Aka zauna da su, aka tattauna da su, jan matasa 300 sun tuba, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi shiri na musamman a kansu.
SSA Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan, babban hadimin gwamna a harkokin hulɗa da jama'a. Ba wai ga shi kaɗai ba, shi ma babban hadimin gwamna Abba a fannin yaɗa labarai Alhaji Jina Goda ya ce masu cewa Gawuna is coming da alama sun gamu da shafar aljanu. Don haka duk ɗan Kwankwasiya ya zama wajibi ya gode wa Allah, tunda dai hasbunallahu tana yi masa aiki.
Duk ɗan Kwankwasiyar da yake duniya, idan gari ya waye ya tashi ya ce alhamdulillah, saboda wa'annan mutanen sun haɗu da shafin aljan. Kullum abin da suke faɗa, Gawuna is coming. Gawunan nan kuma da bakinsa ya fito ya gaya wa duniya, ya ce shi in ba alheri bane kada Allah ya bashi mulkin Kano. Allah ya duba shi ba alheri bane ya hana shi mulkin Kano. Amma wa'ansu mutane wanda ba su da tawakkali, ciki har da a ruwa ɗin nan, wanda a gaban mutane mai girma mataimakin gwamna ya ce wa'annan mutanen su suke haɗa fitintunu, ya kamata su daina kitimurmura, su daina munafunce munafunce, gulmace gulmace. Kafafen yaɗa labarai gaba ɗaya sun sa irin su a ruwa ɗin nan in suka tashi wai ba wanda ya kamata su gaya bakan magana sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidan mai gidansu, mai gidan Ganduje. A ruwan nan fa kana gani Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano ba abin da bai masa ba, amma wai ba wanda yake gani ya kamata ya taka cuna babbar riga sama irin Sardauna.
Amma ba siyasa bace ba, shi ma jagoran naku ba ana zargin yayi wa waɗanda suka goya shi?
Ai Rabi'u Musa Kwankwaso wanda duk yake takamai ya goya shi, yayi masa biyayya, yayi masa kuma abin da ya kamata, ya biya bashi. Yanzu idan ka duba wa'annan mutanen, idan ka kalli abubuwan da suka yi a jihar Kano, musamman gyaran titunan nan, ka duba kuɗi da suka zuba miliyan 1000 da wani abu wai za su yi faci faci suke yi wa Karma ƙarya. Wannan tsohuwar gwamnatin ba an kakkamo mutanen su ba, ciki har da kwamishinoni.
SSA Alhajiji na Goda kenan, babban mai taimakawa gwamna kan harkokin yaɗa labarai. Irin wannan lafazi kan batun gyaran titunan Kano shine batun da shi kansa Ali Gyara Hausawa ya shigo da shi wannan fili, wanda yake cewa ya kamata talakawan Kano su yi musu uzuri domin wannan aikin gyaran titi mara inganci da ake yi ba fa su suka karzo man ba, rataya aka ba su.
Abin da yake faruwa yanzu a kan titin nan na Ɗan Agundi zuwa Sabon Titi, mutane suna korafi akan cewa wai Karma ta zo ta yi gyara wai ƙasa da wata ɗaya lalace. To ba hukumar Karma ce te wannan gyaran ba. Na taɓa alli da MD Hassan Ɗan Bafa, ya ce ba aikin su bane. Ai na faɗa cewa gwamnatin baya ta fidda naira biliyan 1 a ƙarƙashin Injiniya Idris Wada Sale za a yi gyare-gyaren titunan Kano, suka cinye kuɗin suka ƙi. To waɗannan mutane da MD Karma ya gaya gwamna aka matse su, suka zo aka ce dole sai sun zo sun yi wannan aikin. Su ne suka zo suke yin wannan aikin, kuma ƙasa da wata ɗaya ya lalace, suka yi zuba baƙin mai da dusar kwalta akan titi. Don haka duk gunda Karma take aiki za a ga sayan na Karma. Idan ba a ga sayan na Karma ba mu bane. Kuma wallahi tun da haka ta faru, a dawo da bako ya sha kwai, sai kun zo kun yi aiki mai kyau, ko kuma wallahi a kai ku hukumar shari'a, wallahi ku girbi abin da kuka shuka.
Ya kai ka san ba su yi aiki mai kyau ba tunda kai ba aikin ka bane ba?
Gashi yanzu na biyo da ido na na gani, kuma mutane suna ɗauka suna sawa a Facebook suna cewa wai Karma ce wai ce aikin ya lalace ƙasa da wata ɗaya. Ita Karma ba ta yi a Tarauni ba, me isa bai lalace ba? Duk gunda ba Karma ba ce, wa'annan waɗanda suka ci hakkinmu ne na 'yan Kano su ne suke. Kuma wallahi tunda aikin da kuke na banza kuke, an da bako ya sha kwai.
Matashi Ali Gyara Hausawa kenan, lakabin gashin baki na Gwale a nan Kano. A yayin da mabiya Kwankwasiya ke hidimar kare gwamnati, su kuwa su Hajiya Rabi'a 'yar baiwa unguwa uku, leƙowa ta yi tana yaba wa gwamna bisa yadda ya fitar da mutanen Tarauni kunya wajen naɗa Abdullahi Sabo Maliyan Tarauni a matsayin babban mataimakin gwamna akan harkokin kula da gyaran titunan Kanan Karma.
Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan irin ɗora ƙwarya da kai a gurbinta. Ba abin da zamu ce da al'ummar jihar Kano sai godiya, ba abin da zamu ce da Injiniya Dr. Rabi'u Musa sai godiya, saboda ya ɗauko masoyin jam'iyyar NNPP dan babban burin wannan bawan Allah ciyar da al'ummar karamar hukumar Tarauni gaba. Kuma da wannan nake ƙara mika saƙon godiya ta ga ilahirin al'ummar jihar Kano bisa yadda suke addu'o'i ta samun tabbacin nasarar Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf a ƙwaryar faɗin jihar Kano lungu da sako. Da wannan muke ƙara jejantawa 'yan Gawuna iskomin 'yan gawan gawa, saboda ana ta ɗaure ku da igiyar zato. Kuma wannan al'amura ya kamata ku koma ku tuba ga Allah subhanahu wata'ala bisa bala'o'in da kuka haddasa wa al'ummar jihar Kano da kuka musu basu manta ba, saboda Allah ya kawo ango na gari wa al'ummar jihar Kano.
Amma shi wancan da yake yabawa, ba kya gani za a iya cewa kamar karamar hukumar taku ta Tarauni an bata a baya, a rasa abin da za a bata sai SSA?
Ai mu ba abin da zamu ce da Allah sai godiya, saboda wannan SSA din muna ganin sa tamkar kwamishina ne. Abdullahi Sabo Maliyan Tarauni burinsa iciyar da matasa da mata a karamar hukumar Tarauni.
Matashiyar 'yar siyasa Rabi'atu Muhammad, lakabin 'yar baiwa unguwa uku a yankin karamar hukumar Tarauni. A yayin da anan ake yaba wa gwamna kan naɗe-naɗe, su kuwa magoya bayan Honorable Naziru Abdulhamid Bako leƙowa suka yi suna cewa sun ga ana ta naɗe-naɗe amma su sun ji shiru, kada fa a wofantar da su domin sun gaji da gafara sa basu ga ƙaho ba, kamar yadda Abdullahi Sani Kofar na Isa ke shaidawa duniya.
Ya kamata tafiya gidan Abdulhamidu Bako, bai kamata a ban mu a baya ba, ya kamata mu ji meye makoman mu.
Kamar ya?
Makoma ta magoya baya da suka zo suka yi wahala, saboda shi Allah ya riga ya rufa masa asiri, amma akwai mutane wanda suka zo suka wahalta wannan gwamnati. Ya kamata a ce ya samu appointment domin mutum ne dan kishin ƙasa.
Dama dan ya samu appointment ya hidimtawa gwamnatin?
To ai appointment ba ƙarya ba ne, magana ake ta a taimaki matasa wanda suka yi wahala, ba wai shi ta mafitarsa ba. Shine mu abin da ya dame mu.
Yanzu cewa aka yi an gama yin appointment gaba ɗaya a gwamnatin ne kuka zo kuka fara korafi?
Eh to ai muna jira ne dai mu ji, tunda fiye da rabi an yi, tunda an yi wajen 50%.
Tunda ba a riga an gama an ce an rufe ba, ai da bai kamata ku yi korafi ba, da sai ku jira ko?
Eh to muna jira din.
Idan za a yi mukamin, wanda mukami kake jin ya kamata a bashi dan taimakon matasa?
Eh to mukami dai wanda za a samu a matasa ya zamana ayyukan yadda ya kamata, shine abin da ke akwai. Sannan kuma muna godiya ga Alhaji Shehu Abdulhamidu Bako, Honorable Lirwan dan kasuwa Diso, akan tafiya ta ƙungiyar mu ta yan kishin ƙasa. In Allah da ƙarshen watan nan za mu gudanar da aikin shara da muka saba yi a Gwale Local Government.
Shi wannan appointment din idan ba a yin ba kuma gaba ɗaya aka gama, ƙarshe kuna da wata matsala?
Eh, akwai matsala mana, ka tura mota ta buɗe kada hayaki.
Matashi Abdullahi Sani Kofar Na Isa kenan, lakabin Audu Lamba Mai Kwai, ɗan siyasa a Kano. Kuma kamar yadda aka sani, a nan kanan ma akwai ƙorafe-ƙorafe da aka shigar gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa, wadda a yau cikin hukunce-hukunce da aka samu har da na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar birni, Honorable Engineer Sagir Koki, wadda aka ce kotun ta tabbatar da hancin zamansa akan wannan kujera tare da yin watsi da ƙarar da aka shigar ana ƙalubalantar nasararsa. Barista Khalifa Sharif yana cikin lauyoyin da suka wakilci injiniya a gaban kotun. Bayan yadda shari'ar ta kaya, ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske kan yadda nasarar su ta tabbata.
Alhamdulillahi, wannan kotu ta karɓi ƙorafe-ƙorafen zaɓe yau ta yi fatali da wannan ƙara tasu, inda har ma in zan iya tunawa ta kirawo shaidunsu a matsayin shaidu waɗanda suke second hand, waɗanda ba su da wani tasiri, inda kotu a ƙarshe ta kori wannan petition. Kuma kotu ta ba da ramko na ₦300,000 cewar su masu ƙara su biya waɗanda aka yi ƙara a wannan shari'a. To muna godiya ga Allah ga wannan nasara da muka samu.
Barista Khalifa Sharif kenan, lauyan Injiniya Sagir Ibrahim Koki, wato wakilin karamar hukumar birnin Kano a majalisar tarayya. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin ci gaban nasarorin da gwamna Umar Namadi Ɗan Moɗi ya samu cikin kwanaki 100 na farko. Amma kafin nan bari mu leƙa yankin karamar hukumar Warawa a Kano da muka karɓi bakuncin Sale Kalakawo. Yana jinjinawa wakilin yankin a majalisar dokokin Kano bisa yadda yake tallafawa jam'iyyar APC domin ganin ta samu nasara a gaban kotu.
Jinjina ga wakilin al'ummar karamar hukumar Warawa ga yadda ya sa aka fito aka karɓi kiran uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano, inda aka fito mazaɓu 15 da suke karamar hukumar Warawa, aka fito aka gayyaci malamai da 'yan siyasa da attajirai da dukkanin wasu mutane da Allah ya azarta karamar hukumar Warawa da su. Aka zo aka zauna a tsakiyar masallacin Juma'a na karamar hukumar Warawa, aka yi addu'o'in nema wa ƙasa zaman lafiya, sannan kuma aka yi addu'an neman nasara a wannan ƙara da aka yi ko kuma wannan shari'a da ake da ita. So wannan kuma abin daga wakilin karamar hukumar Wara yi mu ba abin mamaki ba ne. Kaga dai bayan an gama an raba wa mutane abin sadaka, an yi yanka, yankan da bana jin akwai wata karamar hukuma a jihar Kano guda 44 da ta yi irin abin da wakilin tanan karamar hukumar Warawa yi. So wakilin karamar hukumar Warawa, irin wannan jajircewar da yake da ita, ita ta sa wa'yansu ɗalibai a cikin jami'o'i da muke da su a jihar Kano suka yi haɗin gwiwa domin su zo su bashi lambar girmamawa akan irin zakakurancin da ya nuna a zaɓen da ya wuce, domin shi kadai ne a santaral ya ware local government ɗinsa ya ɗaga ta fitar da ita zakka.
Sale Kalakawu, hadimin wakilin Warawa a majalisa kuma ɗan gandujiya a Kano. Da hakan kuma za mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar ci gaban kalaman Abba Ya Uroni, wadda yake ci gaba da fito da nagartar mulki ta Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi da hidimar da ya fara yi wa mutanensa a kwanaki 100 na farkon mulkinsa.
Bangaren harkar lafiya, malam ya fara kai ziyara na asibitoci manya-manya guda biyar da muke da su a 5 Emirate, inda ya gargaɗi ma'aikata da daina sayarwa marasa lafiya 'yan ƙasa da shekara 5 magunguna. Sannan sai ya maza ya kafa kwamiti waɗanda za su je su rarraba magunguna a waɗannan 5 general hospitals ɗin. Committees ɗin nan da aka bawa haƙƙin rarraba magungunan nan sun rarraba shi yadda ya kamata, sannan kuma ya tabbatar da cewar marasa lafiya suna karɓar magunguna kyauta, musamman 'yan ƙasa da shekara 5. Malam ya duba cewar in ana maganar ingancin ilimi, to ya kamata ce an fara shi daga matakin farko, wato primary education. Ya naɗa wani ƙwararre mai bincike wanda zai zo ya binciko current status na primaries guda 716. Sannan me suke buƙata, me ya kamata ya inganta su. Higher education sai ya naɗa kwamitoci guda biyu waɗanda za su binciki menene matsayin Jigawa State Polytechnic da ke Dutse da kuma College of Education and Legal Studies da ke Ringim. Sannan kuma sai ya ƙara kashi 40 na kuɗin ciyar da ɗalibai. Sannan ya biya wa ɗaliban jihar Jigawa kuɗin makaranta waɗanda suke karatu a jami'o'in FUD, BUK da Kano State Science and Technology da kuma UNIMED kimanin naira miliyan 160.
Matashi Abba Ya Uroni, ɗan siyasa daga jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.